Da nake so da ku ko?
Dan kana da baya.
Wannan tafiyar da za mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki. Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙata ta ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harka.
Mai yaudara ka daina.
Ni magana da zan yi guda ɗaya ce.
Dan kana
Ni wannan shine tsari. Komai biyo baya ni ba ta a tafiya ba. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a. To ni gaba kada wayannan.
Matafiya ne.
Kai da Allah.
Matafiya. Matafiya, matafiya.
Kai, da sake. Daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A dan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A dan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga dan jirgita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai kujera na akwai rabon.
Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Matafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin, na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari. Daga ajiye babur na na kama ruwa sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce.
Eh.
Dan sun kai suna?
Za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Alawiya, da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake ce min wai an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin?
Wallahi.
Mashin ɗina ne fa.
Mashin ɗinka?
Mashin ɗina ne.
Tab, ai ko wallahi yanzu nan na haɗu da Sadiq a Yayi can, yayi gida.
Yanzu Sadiq ɗin ina yayi? Inna lillahi.
Matafiya ne.
Gaskiya na da turin babur ɗin nan. Abin da za a yi shine mu je mu sayar da babur ɗin nan. Kai dan malam kai mana addu'a. Babur ɗin ya shiga da wuri ko bala.
Gaskiya ne.
Na azumi na addu'a ai laifin sai ya zama biyu. Ga sata ga sai da kayan sata. Ai mafita ɗaya ce, mu samu wani gidan mu ba da ajiya ka kayaye mana yawa.
Yawa ga shawara. Ni wannan shawara ita na ga ya kamata a yi ta. Kun ga wani gida can. Ya kamata kawai mu je mu kai ajiyar mashin ɗin in mun dama ɗauka kawai.
Saboda ka ga yarinya a gidan shine kake magana.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Gaskiya ni gaskiya a kanin ga Allah dan malam.
Matafiya, matafiya.
Gashi na yi bako kuma aike na akai. Za ka iya jira ko kuma za ka raka ni?
Wallahi duk yadda kika ce haka za a yi. Dama na ganki ne na biyo ki, akwai wasu kalamai da maganganu da nake so za mu da ke yanzu.
To tun da dai dan ni ka zo, hakan ma na gode.
Gaskiya ne. Ban san sunan malamar ba kuma.
Hauwa Kulu.
Hawwa'u, Hawwa'u. Gaskiya ne, wannan suna ya dace da gaskiya ne. Hawwa'u, ni dai suna na Bala. Kace ana dan Bala ni ne.
Dama kai ne ɗan gudun da ana faɗi?
Ba ni ba ne, ni bako ne.
Assalamu alaikum.
Yayan mu, barka da zuwa.
Yawa, ya gari?
Ya gida?
Ya gari ne?
Wallahi alhamdulillah.
Dan wata. Bari shiga gidan fito ko? Yawa.
Matafiya, matafiya.
Ai duk yadda kika ce yanzu ma ni sai in raka ki. Ai wannan ba matsala ba ne, ba damuwa ba. Kafa ta kafa ki in raka ki. Matafi kenan. Na samu shiga in raka ki. Ba in raka ki.
Ɗan azumi. Ɗan azumi. Kai dai ka bari. Ɗan azumi. Ɗan azumi.
To, ɗan wata kenan. Wato zance yayi daɗi. An ɗauki mashin ina da ɗan daraja an fita da shi. An bar min wannan. To ba matsala. Allah zai dawo da su lafiya. Mashin ɗin nan ma.
Gaskiyar lamari dan azumi baka da mutunci. Shi din fa da ka sato na sirkina ne fa, saboda Allah.
Kai kai bala da aka ji. Kai harka kan harka ta. A cikin lamarin ka na sama ido ne, don haka ba ruwanka, ka bani in yi abin da nake so, kai ma ka yi yadda kake so.
Amma fa ina gaya muku, duniya sai an bi ta a sani. Duk abin da za ka yi, ka dinga tuna gobenka. Bai kamata a ce muna danna hakkin wani akan wani ba. Allah fa baya barin hakkin wani akan wani. Ya kamata fa mu fahimta fa.
Ni fa fitsari nake ji.
Fitsari.
Ai ni ma fitsarin nake
To ai ni ma sai in bi ku in yi. Ta ina za mu ba ne muna haɗa hanya.
Ina aika wani mashin ɗin ma'azu. To ya na gan shi a nan? Wani iya mashin uku.
Kai. Kai. Lafiya kuwa har yanzu? Mai dawa. Dama kai ka ɗauki wannan mashin ɗin nawa? Shi ne baka gaya mun ba? Idan zaka ɗauka ai sai ka zo ka gaya mun. Ka san idan zaka je farauta ka ba zan hana ka ba.
Kwantar da hankalinka Ma'azzam. Ba ni na ɗaukan ma wannan mashin ɗin ba. Ganinsa ne a bayan gari.
Eh.
Da alama wasu matafiya ne su uku suka sace shi. Dan suna gani na suka gudu. Ni kuma na zo alamar na gane wannan mashin ɗin, eh naka ne. Ka gane ai.
Eh.
Shi yasa eh kawai na gunguro shi na yi wata a nan ɗin wajen ka.
To abin da za a yi, da Allah ka yi haƙuri. Ai ban san haka abin yake ba. Yanzu abin da za a yi shine wannan mashin ɗin za ka tafi da shi. Idan za ka je farautarka da uzurinka sai ka riƙa ɗaukar sa kana tafiya da shi. Ni zan tafi da nawa. Kaji? Idan Allah ya sa an gama su shi sai a ba su.
To ba damuwa. Amma idan na je na gama uzurina wajen ka zan dinga dawo ma da shi, a wajen ka zai dinga kwana.
To ba ku.
Kawai sai dai in zan ɗauka eh kawai zan wannan in zo in ɗauka.
To shikenan, in kana gana kan yafi ba matsala. Ka je da shi yanzu ka tafi uzurinka. Amma ka tabbatar kana dawowa da shi in ba matsala.
Ƙawata, abin da nake so na gaya miki, bai kamata a ce idan rai ya ɓaci hankali nemo shi yake yi. Amma don Allah ki haƙuri akan laifin da bai miki. Na san kin shiga irin wannan halin da na shiga a baya, kuma kin san halin da nake ciki, kuma ke ma kin shiga irin wannan halin, don Allah ki haƙuri.
Dama neman ranar da zaki faɗa haƙuri nake yi domin na yi rashin ƙawata tun ta yarinta. Ke ce kika na yi saurayi, maimakon ki nuna min farin ciki sai na ga kina min baƙin ciki.
Ba haka ba ne ba ƙawata. Ni ma mun yi soyayya da shi, amma tun daga cewa ya turo iyayensa a magana aure kawai sai ya gudu, babu shi babu labarinsa.
To har
Wata shi ma kanshi wanda nake tunƙaho da shi ɗin a yanzu. Babu shi, babu labarinsa, kusan wata ɗaya ban gan shi ba.
Na ɗau miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda ya shiga, amma ina son ku faɗa kuwa yanzu mu fara samun yi magana a yanzu sauri nake. Na gode.
Wato gaskiya addu'a ta yi. Idan ban da addu'a, ta yaya Allah zai kare mu daga sharrin wannan katon mutumin? Kaga dai makamin da yake hannun shi. Billahi lazi in ya dinga jibgar mu da sai dai Allah.
Wallahi. Shi dan malam yanzu ai ka san dole fa sai da tsayawa. Dan sai mun tsaya muke samun rabon mu. Isa duk inda muka je za mu dan sauke guzuri mu. Mai zaman mu sai abin da muka samu za mu gaba ko?
Gaskiya.
Matafiya ne. Matafiya.
Aha, aiki ya samu. Mu za mu zuba. Allah ya kawo ranar ɗiba. So a dashin wahala. Mu za mu zuba.
Kaga fa ni ban so ya biya yarinyar nan saboda kada ya je ya cuce ta ko ita ta zamto silar cutarsa. To gaskiya dai mu tafi mu gurin nan.
Ba fa inda za mu je.
Ni ban san me aka yi ma tafiya ta ta da kai da ɗan azumi ba.
Kai dan malam ba ka sani ba, duk ba akan kanwarka na fito ba.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su
To yanzu bara na shiga na ɗauko mata tabarma sai ka faɗa abin da za ka faɗa ko?
Amma gaskiya na daɗe ban ji macen da ta burge ni har na kasa magana ba kamar ke. Amma dai shikenan, shiga ki fito.
Yaudara ka daina dan kana da baya, ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina a baya.
Malam, lafiya? Ka sani ne mene maka?
Salamu alaikum. A'a, ya aka mai dawa?
Kai ba kai na gani a wayan gari ku uku ba.
Ya aka Kan da dawa, ya aka yi haka?
Wannan ai shine wanda ya saci wannan mashin din.
Dan Allah. Kar dai ka ce yana ɗaya daga cikin mutane uku da kake gaya mu.
Kwarai kuwa, gani gashi gwanti gwan ka ƙaryata.
Yau.
Me yake faruwa?
Yawa, ya saki kan ɓarawo a gida? Wannan yaron ɓarawo ne.
Yaya Bala ba ɓarawo ba ne, na ga ko lokacin da aka ɗaukan ma mashin ma ai mun tafi kuma na ga ai kai ma shaida.
Hauwa, kina nufin Bala bai zama mallaki na ba duba da yadda na jikin ce kun san juna?
Saka shi, saka shi.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya, ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina.
Hauwa, abin da nake so in gaya miki, ki rabu da wannan saurayin naki, don ni gaskiya ban yarda da shi ba.
Saboda me yasa baka yarda da shi ba?
Saboda sace-sacen nan da ake yi a garin nan duk su suke yin sa fa.
Ta yaya aka yi ka san haka ko kuma ina ka samu labarin haka?
Ni dai na gaya miki, ki rabu da shi.
Taɓin ja. Ai ku ba zan rabu da shi ba tunda ina son shi. Ka san irin son da nake mai? Ba na so ni irin wannan maganganun gaskiya yana fitowa daga bakinka. Ba na so to ana yi mai ƙarya. Gaskiya ni ba na so, ba na son irin wannan.
Ni dai na gaya miki gaskiya, wanda bai ji bari ba to zai ji hoho kuwa. Don haka ni daga nan ma gurin mai gari zan tafi.
Tafiya, matafiya.
Kaga abin da nake gaya maka. Sai na ce mai kai ya biya yarinyar ta. Ba ga an kar da wanda yake bin sa a baya ba ne?
Eh, na gani gaskiya. Balaga ya can kamar su biyu ne suke tuba wannan abin shi a baya ko? Amma in ka lura ai mutum ɗaya ne. Kuma in Bala ya zo muno kenan, mu uku fa kenan. Kana tunanin har akwai abin da mutum ɗaya zai mana ne? A'a.
Shi abin ikon Allah ne. Ko mu nawa ne in Allah ya bashi sa'a zai iya cin mana. Ni dai gaskiya ba zan iya tsaya ba. Bara ma ka ga tafiya ta.
Kai dan ba da kai karya mun zuciya.
Zauna to.
Amma kuma na kama Aminu ne kuma yana gurin me ka ɗauki babur ɗin nan.
Zauna ka zuciyarka ta kare.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ina fatan ka fito da shirinka.
A ai tun jiya da.
Dan ka san an jima za mu tafi unguwa.
To.
Kuma na sanar.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Kai, gyara zamanka.
Gyara zamanka.
Wato yanka raɗe, ni dai suna na Amadu, kuma ana kira na da ɗan malam. Wani abokin na kuma sunansa ɗan Azumi. Ɗayan kuma sunansa Bala. Wato matafiya ne mu. Mun shigo garin nan ne sai muka ga ya dace mu zo mu same ka domin mu sanar da kai cewa mun shigo garinka. Ko da dai ba mu samu gurin kwana ba, muna so dai a san da cewa muna cikin garin. Wala Allah idan muka ɗan yi abin aikatau ɗinmu muka ɗan samu kuɗi sai mu ƙara gaba.
To, alhamdulillah, dama inda duk mai gari yake baƙo nasa ne, kuma in ya zo zai kyautata masa. Wannan ba ma sai kun sanar da mu ba abin da za mu yi ba. Daman wannan halinmu ne mai hakan mu karɓi baƙo. Sai dai gashi kun yi rashin dace, za mu je cikin abin nan, za mu je can gidan hakimi yanzu. Saboda haka amma zan shiga cikin gida yanzu in faɗa a ƙara sanwa kasancewa muna da baƙi. Kuma kai babban zagi abin nan yaron malam sarkin fada abin nan kai nake magana kai. Yawwa sarkin fada, daga nan yanzu ka ɗauke su a kai su gidan baki. Yawwa.
Godiya suke. Godiya
Matafiya ne.
Bari in ji ɗauko takalmi za mu fita.
Matafiya ne.
A hanzarta.
Matafiya, matafiya.
Fito sai za a je a kai kuma sauƙi kuma sannan zan sa a
Matafiya.
Aiko kun yi sa'a, idan har wannan mai garin ne, ko aure kuke so ku yi in kun hango wata zai aura muku.
Alhamdulillah, wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Amma kai Bala, idan kai auren tafiya ka kwasa ki.
Idan kai auren tafiya za ka yi da matar ko zama za ka yi ana?
A wallahi tafiya dole.
Ai ko ba zai yiwu ba, duk wanda ya aure ka zama ai ya kama shi kusa da matarsa.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Assalamu alaikum. Na fito kuma ku ci gaba da haƙuri, za mu je inda na faɗa muku can gidan hakimi. Kuma ba daɗaya za mu yi sosai ba, sai a ci gaba da haƙuri da Allah a yi haƙuri. Kun ji ko? Sai ku yi haƙuri, yanzu za mu je mu dawo. Bismillah ku zo mu tafi. Yawwa.
Azumi. Ina ka sani a garin nan da na ga ka samu kaza? Na san dai baka san ko ina ba. Shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan?
Wai ni wai shikenan, wai dan malam wai shikenan ba ni da wani abu sai a ce na samu abu. To in ba ni sato ta ne kenan.
Amma dai ni ka san ba za ka kalle ni ka ce min sato ta kai ba ko siyowa kai. Tunda na san ba inda ka sani a garin nan, shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan. Gaskiya ka sakan musu kaza malam.
Wallahi ba zan sake ta ba. Wannan kaza tun ta zo ko dai kuɗin ta ko in yi fitsarin ta kawai, ka gane?
Shikenan naji. Idan zan baka 200 ka sake ta, tunda dai ba siya kai ba.
Matafiya ne.
Sakan musu kaza.
A zan sake ta.
A'a, ka sake ta a nan ta tafi.
Bayan zan sake ta.
Ka sake ta a nan ta tafi ɗan azumi. Ni ban yarda da kai ba wallahi. Ko ka bar 200 ta ko ka sake ta
gashi.
Matafiya. Matafiya ne. Matafiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Wai maganar doki na yi ta na ƙara yi ya fi sautakin shurin masaki.
Allah ya taimake ka.
An cinye shi ne ka Allah mai halaku ko kuwa za a dawo da dokin nan ne?
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ni ina ga a ba su koda sati ɗaya ne mu ga me za su ce kuma.
To shikenan. Abin da kace kenan ko? Ba zan sake magana ba.
Ai kuwa gaskiya abin da nake kallo kamar bai dace ba.
Gaskiya.
Ya za a ce mai gari mai girman daraja irin wannan, ko ba gaskiya bane, a ce yana tafiya ƙauye ku haka ƙafa. Ai ni abin nake kallo ko? A tura mu mu je mu hau dokin.
Ni ya ina ganin kawai da abin da ranka ya daɗe ce shi ya kamata a yi, ba dai maganar da ka ce ba.
Mutanen nan sun ɓata min rai. Sun ƙara ɓata min rai. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ku, a yi abin da ya dace kawai.
Ai ya kamata kawai yanzu mu tashi a ji a karɓo dokin nan kawai, ko ba ka ba?
An gama. To yanzu abin da za a yi, ni tun da ni na san shi, ku kuma matafiya ne. Bari na shiga na ga inda dokin yake, sai na san me za a yi. To shi ina zuwa, ku jira ni nan.
Matafiya ne.
Ma'am Bala.
Ina jin ka.
Abin da za a yi, zan zaga ta baya in kwance dokin nan. Ka je ka kira ɗan malam. In kai wasa kuma ka
Matafiya.
Wai yanzu dan Allah yalla bai ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata. Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
A gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba ta ki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
Ko kuma kya tashi ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da ya sa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa, in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya, sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni aso.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko Umma, ya aka yi maganar ɗan azumi aka ƙare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Oke yallaɓai, wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne? Ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka gan ku duk tsorata suke, ku kuma ala dole har wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne. Idan na yi tashin tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na ya haka ba sai an zalunce ni ko an.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Ku fa kiyaye wallahi. Ku fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gurgurgu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne. Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya,
Mai gida, ya abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwo mutunci su ce min amana. Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙawa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ma bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min, ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki. Ni za a yi wa rashin arziki. Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina jin ki. Faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin ta nan. Dama san da na ga maka daga ganin bako ka ɗauki amana ka danka mishi, ai ga irin ta kenan.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Shekaru matsakaita mun yi aso a gidan su makan zauna. Da a ce ma babu sani sai in yi tunanin halina. Ko ku za ku shaida in an ce ba ni da tarbiyya a nan gaba. Ah, ah. Eh, to ashe maganar da ake kwana uku Aisha ba ta gida. Ba ta sanar da kowa ba, ta sa kai ta tafi har abada. Sun kira wayoyinta sun kai maganar goyon 'yan sanda. A nemi masoyinta su don haka ba za su yi shiru su bari ba. Ah, ah. Mai sauraro ka jira ko dan ka ji mi aka yi mini. Me yasa ne nake ban kwana ne da gidan mu ina zane? Na shakka a dangin su wanda ba su ta ba tsammani. Mun zo maganar ɗaurin aure a gida suka cewa za su bani ba. Ah, ah. Nan take kawai na cire magana aure ko a ruhi.
Zuciya. Soyayya na tauna ta soke zuciya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya, ke ce jinin jikina, kin ji masoyiya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya, kai ne jinin jikina, kaji masoyina.
Jama'a, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa. Na gode.
Kallon mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala wanda aka sani da Ɗantani mai shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.